More as you can gain entry through NTA Television College Jos, an affiliate of the renowned Ahmadu Bello University Zaria, where eligible candidates with a JAMB admissible scores of not less than 180 and 100 scores and with 5 credits O level in social sciences, including English and mathematics, can turn their passion in broadcasting to profession by applying for a BSc in Mass Communication and NBTE approved innovation diploma courses in film and television production, broadcast journalism and television engineering, respectively. The college, as a training hub with a pedigree of professionalism in the media space, also offers specialized courses in other related fields. For more information, visit our website at www.ntatvc.edu.ng or contact 080 33 834 343 and 080 69 809 897. Announcer Management.
Mai Martaba Sarkin Dutse ya ƙaddamar da rabon zakka ta bana a garin Buji. Hukumar tsaro ta Civil Defense ta buɗe ƙaramin ofishinta a Maitama da ke Takur. Za ku ji rahoto kan wasannin ƙarshe na gasar wasan kofin Mai Martaba Sarkin Dutse. Tare da sallama, barkanmu da saduwa ta kumban labarai. Yau Litinin, 10 ga watan Safar bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wacce kuma ta zo daidai da 4 ga watan Agusta miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Sunana Larai Musa. Mai Martaba Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Sunusi ya jaddada mahimmancin zakka ta yadda take kakkaɓe talauci da kuma ƙara walwala a tsakanin al'umma. Ba 'yan jihar Jigawa ba, har ma faɗin Najeriya baki ɗaya. Sarkin ya bayyana hakan ne yayin da ya ƙaddamar da rabon zakka a ƙaramar hukumar Buji. Wakilinmu Ahmad Muhammad ya haɗa mana rahoton kamar haka.
A wani muhimmin mataki na nuna bangaskiya da taimakawa masu ƙananan ƙarfi, Majalisar Masarautar Dutse ta raba zakka ga dubban masu buƙata a sassa daban-daban na masarautar. Zakka na ɗaya daga cikin ginshiƙan addinin Musulunci guda biyar. Wajibi ne ga dukkanin musulmi wadda yake da dama da ya fitar da zakka don bawa mabukata don inganta rayuwarsu. A yayin ƙaddamar da rabon zakkar, Mai Martaba Sarkin Dutse Hamim Nuhu Muhammad Sunusi ya yaba wa sadaukarwar da karamcin masu bayar da zakka. Ya bayyana cewa bayar da zakka kyakkyawar al'ada ce da ke ƙarfafa imani tare da tallafawa ci gaban al'umma. Sarkin ya yaba wa hakimai, dagatai da shugabannin unguwanni a bisa gaskiya da riƙon amana wajen tattara da kuma raba zakkar.
Wadda Allah ya nufa za su karɓi zakka a wannan wuri, da ku yi wa wadda suka fitar addu'a, kuma ku yi wa kayuwanku kuma addu'a. Allah ya sa ba kuma masu fitarwa ne ba masu karɓa ba. Ƙasar nan mun san yanayi da ake ciki da ƙuncin rayuwa, amma duk da haka bai hana mutane su fitar da hakkin Allah ba. Wannan ya nuna mutanenmu Lalle masu imani ne.
Domin duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya albarkace shi da dukiya wacce bai san hawa ba, bai san sauka ba, ya bashi ita, kuma ya fitarwa da Allah hakkinsa, to Allah ya yi alkawarin zai kare masa sauran dukiyarsa kuma ya albarkace ta.
Wadda suka amfana da tallafin sun yi godiya da masarautar Dutse sabida wannan taimako ya zo daidai da lokacin da ake buƙata, tare da alkawarin amfani da zakkar wajen inganta rayuwarsu.
Wanda zan saya da shi, hatsi zan saya da shi, ban da abinci. Shekara ta 2 ina kwance, sai bana Allah ta sha daɗi. Tabbas na ji daɗi, na ji daɗi, dai Allah saka musu da alheri, kuma Allah ƙara imani.
Daɗi, na yi farin ciki ƙwarai da gaske da irin wannan hoɓɓasa da ake yi wajen ainihin fitar da haƙƙin Allah kuma a ba da shi ga waɗanda suka cancanta. Allah ya saka waɗanda suke wannan hidima da alkhairi.
A zakkar ta bana, gundumar Yayari da ke ƙaramar hukumar Buji ta zamanto zakara wajen ba da gudunmawa, inda ta tattara zakka sama da miliyan 11, sai gundumar Fagam da kuma ta Gantsa. Rabon zakkar masarautar Dutse na shekarar 2025 ya kasance abin koyi wajen rage talauci ta hanyar haɗin gwiwa da al'umma da tabbatar da haɗin kai da cikar wajibai na addini. Ahmad Muhammad a labarin NTA.
Hukumar tsaro ta Civil Defense ta buɗe ƙaramin ofishinta a unguwar Maitama da ke yankin Takur a nan birnin Dutse, don samun ƙarfafa harkokin tsaro a Takur da kuma yankin baki ɗaya. Awwal Muhammad ya rawaito mana cewa wani mai son ci gaban al'umma ne ya ba da ofishin. Ga rahoton yadda ya haɗa mana.
Sanannen mai taimakawa al'ummar Injiniya Surajo Sabo Babura ya gina kyakkyawan ofishi, kannan ya miƙa shi ga hukumar tsaro ta Civil Defense a unguwar Maitama da ke Takur Site domin ganin an inganta harkokin da suka shafi tsaro a yankin.
General Salute! Present Arms!
Da yake jawabi a wajen, gwamna jihar Jigawa wanda ya samu wakilcin kwamishinan ilimi mai zurfi Profesa Yusuf Chamo ya ce gwamnati har kullum ta bawa harkar tsaro muhimmanci, inda a kwana-kwanan nan ma aka horar da matasa guda 9,000 domin kula da makarantu a cikin jihar nan. Sanannen mai taimakawa al'ummar Injiniya Surajo Sabo Babura ya ce zai ci gaba da taimakawa ci gaba a tsakanin al'umma a har kullum, sannan ya kira da gwamnati da ta samar musu da ayyukan ci gaba a wannan yankin. Shugaban hukumar tsaro ta Civil Defense da shugaban karamar hukumar Dutse da kuma ɗan isan Dutse hakimin Sakwaya sun yaba da ƙoƙarin duk masu ruwa da tsaki wajen ganin cewar an cimma nasarar kafa wannan sansani na hukumar tsaro ta Civil Defense, wanda suka ce hakan zai assasa harkokin tsaro a yankin.
Wannan guri, saboda matsaloli da yawa da muke samu a nan, muka ga ya kamata mu rubuta a gwamnati ta taimaka mana da jami'an tsaro. Takur Side da Jigawa Tsada da Godiya Miyatti, babu wani quarters a Jigawa da ya kai ta girma, babu shi. Amma ga ba mu da police station kuma ba mu da civil defense. So muka haɗa kai a matsayinmu na matasa, muka yi rubutu ga gwamnati, kuma gwamnati ta ansa kiranmu, ta ba mu wannan division na 'yan sanda da kuma wannan da muke buɗe na civil defense.
A matsayina na kwamanda na hukumar civil defense a wannan jiha Jigawa, jihar mutanen kirki, mutanen albarka, dattijawa wayanda suke da ilimi da sanin addini. Hakika ya zama wajibi bashin da muka doko mu sauke domin ku ji daɗin yin addinin ku da ibadunku da kasuwancinku da noma. Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara ma jiha albarka.
Daga bisani an baiwa Injiniya Surajo Sabo kyautuka daga hukumar tsaro ta Civil Defense da kuma Ambasada Ramlat Bulama. Awwal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Mai Martaba Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Sunusi ya yi kira ga gwamnati a dukkanin matakai da su dinga ƙarfafa harkokin wasanni don samar da abin yi da bunƙasa rayuwar matasa, lafiya da haɗin kan al'umma. Sarkin ya yi wannan kira ne yayin kammala wasan ƙwallon ƙafa na kofin sarkin. Ga rahoton yadda ya kasance.
A wasan ƙarshe mai ƙayatarwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BK Liverpool daga Birnin Kudu ta zamanto zakara a gasar wasan Mai Martaba Sarkin Dutse na shekarar 2025 bayan ta doke takwararta ta Kiyako da ci 1-0. Ƙwallo ɗaya tilo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BK Liverpool ta zura a minti 15 na farkon wasan ya ba ta damar ɗaga kofin har sau biyu. Mai Martaba Sarkin Dutse Hamim Nuhu Muhammad Sunusi ya taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BK Liverpool murnar tare da jaddada ƙudurinsa na amfani da wasanni a matsayin hanyar samar da zaman lafiya, ƙarfafa wa matasa gwiwa wajen haɗin kai tsakanin al'umma. Haka zalika, shugaban ƙaramar hukumar Buji Najib Falalu Gantsa ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na bunƙasa harkokin wasanni tun daga tushe a matsayin wata hanya ta inganta rayuwar matasa da lafiyar al'umma.
Wannan filin wasa da yau kafafunka da ruhinka suka albarkace shi da takawa don ka shaida gasa da aka yi don rufewa wannan kofi na marigayi Mai Martaba Sarki, Allah ya gafarta masa, shine filin wasa na farko mallakin karamar hukumar Buji da a lokacin mu muka dage, muka kuce, muka siye shi don mu sadaukar wa matasa 'yan uwanmu 'yan karamar hukumar Buji da faɗin masarautar Dutse.
Waɗanda suka shirya wannan gasa sun bayyana cewa sun shirya ta ne domin ƙarfafa haɗin kan juna tsakanin al'ummar da ke masarautar. Ƙungiyoyin da suka yi nasara na ɗaya da na biyu sun samu kyautar naira 200,000, sannan wanda ta zo ta uku ta samu kyautar naira 150,000. A ƙarshen wasan an bayyana cewa ƙaramar hukumar Kiyawa za ta ɗauki nauyin gasar na shekara mai zuwa. Ahmad Muhammad a labarin NTA.
Daga rahoton namu na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yammacin yau. Mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alherinsa.
On the grand finale of Emir of Dutse Cup 2025.
In a significant gesture of faith and charity, the Dutse Emirate Council has distributed zakat to thousands of beneficiaries.
Good evening and welcome to NTA Dutse News at 7. I am Hawa Hallara Haruna. Thank you for joining us. The Emir of Dutse, His Highness Hamim Nuhu Sunusi, has reiterated the vital role of Zakat in fighting poverty and enhancing social welfare, not only in Jigawa State but across Nigeria.
Flagging off the 2025 Zakat distribution exercise in Buji Local Government Area, the Emir described the initiative as a practical demonstration of Islamic compassion and collective responsibility. Awal Muhammad Kazaure reports.
In a significant gesture of faith and charity, the Dutse Emirate Council has distributed Zakat to thousands of beneficiaries across various communities. Zakat, one of the five pillars of Islam, is a religious obligation that promotes wealth redistribution and social support among Muslims. Those who meet the criteria are required to give a portion of their wealth to the needy. During the official launch, the Emir of Dutse, Hamim Nuhu Sanusi, praised the dedication and generosity of contributors he described as an act of giving as a noble tradition that only strengthens faith but uplifts society. He also commended village and ward heads for their transparency and commitment in both mobilization and distribution of the Zakat funds.
I keep telling my colleagues from Kano, they are a bigger state, a more wealthier state. If they can at least put 50% of their effort in collection of zakah, and those who are giving out at least give at least 50% of their effort in giving out zakat, I guarantee you a lot of things will change. Poverty will reduce and redundancy will reduce.
And definitely that is going to go round the market, the economic cycle. The revenue will improve. The socio-cultural activities and socio-economic activities are going to improve within this short period of time, and we believe that will also add content to what Jigawa State is on under the leadership of His Excellency Executive Governor Malam Umar Namadi Dambo.
Beneficiaries expressed gratitude to the Emirate Council for the timely support and pledged to use the assistance responsibly to improve their livelihoods. This year, Yayari Ward in Buji Local Government Area led the contributions with over 11 million naira, followed by significant donations from Fagam and Gantsa wards. The 2025 Zakat distribution by Dutse Emirate stands as a shining example of community-driven poverty alleviation, reinforcing social cohesion and religious duty in action. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
The Nigerian Security and Civil Defense Corps has opened a new outpost in Maitama Quarters, Takur Site, Dutse, to improve security surveillance in the area. Correspondent Awal Muhammad Kazaure reports that the office building was donated by a philanthropist.
The renowned philanthropist Engineer Surajo Sabo Babura built a befitting office and handed it over to the Nigerian Security and Civil Defense Corps at Maitama Quarters, Takur Site, Dutse, to improve security in the area.
General salute! Present arms!
Speaking at the event, Jigawa State Governor, represented by the Commissioner for Higher Education, Professor Yusuf Chamo, said government has given so much priority to security issues as government has employed and trained over 9,000 youth to provide security in schools across the state. The Minister of State Education, represented by Deputy Vice Chancellor, Federal University Dutse, Professor Ahmad Muhammad, commended Engineer Surajo and the Nigerian Security and Civil Defense Corps for the community-based outpost to ensure crime-free community. The philanthropist Engineer Surajo Sabo said he will continue to aid community development and called on government to site more developmental projects in the area. The Commandant, Nigerian Security and Civil Defense Corps, the Chairman, Dutse Local Government, and Dan Isan Dutse District Head of Sakwaya appreciated efforts of all stakeholders that contributed to the establishment of the outpost, which they say will improve security surveillance in the area.
Your effort is a clear testament to what can be achieved when communities take ownership of their safety, security, and development. To the officers of the Civil Defense Corps, I commend your unwavering dedication to protecting lives, properties, and national assets.
No nation, no country, no society, either a settlement By whichever name we decide to call, community, settlement, society, no development should be there without the word peace.
Highlight of the event was the presentation of Award of Excellence to the philanthropist Engineer Suraja Sabo Babura by the Nigerian Security and Civil Defense Corps and Ambassador Ramlat Bulama. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
And now sports. The Emir of Dutse, His Highness Hamim Nuhu Sunusi, has urged government at all levels to harness the power of sports in creating employment, fostering peace and building a healthier and more united society. He made the call during the grand finale of the Emir of Dutse Cup 2025, a tournament that has grown to become a symbol of youth engagement and community development. Ahmad Muhammad's report is here presented.
In a thrilling final match, BK Liverpool of Birnin Kudu emerged champions of the Emir of Dutse Cup 2025, narrowly defeating Kiyako Football Club with 1-0 victory. The only goal of the match came in the 15th minute of the first half, a decisive strike that BK Liverpool successfully defended until the final whistle. This marks the second time BK Liverpool has lifted the prestigious trophy, proudly returning it to Birnin Kudu once again. During the ceremony, the Emir of Dutse congratulated the winners and reiterated his commitment to using sports as a tool for peace building, youth empowerment, and national unity. Also speaking at the event, Chairman Buji Local Government Council, Architect Najib Falalu Gantsa, reaffirmed his administration's support for grassroots sports development as a key strategy for youth empowerment and community health. To encourage participants, the organizers rewarded both the winner and the runner-up with 200,000 naira each, while the third place team received 150,000. In a show of continuity and collaboration, it was announced that the next edition of the Emir of Dutse Cup will be hosted by Kiyawa Local Government Area. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
And that was the size of our bulletin. Thank you for watching. Good night.